Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Hajiya ta tasa 'ya'yanta a gaba domin kawo matsaya a game da zamantakewarsu ta cikin gidan, inda kuma Muhammad da Ishaq suka yanke shawara a game da za su yi aure a Kano domin su ɗauke ta ta koma gabansu. Hajiyar ta sa musu albarka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari da safe, kamar yadda suka saba, Gogo ta leƙa ɗakin Hajiya da sallamarta, amma shiru. Hakan ya sa ta shiga kai tsaye har uwar ɗaka tana faɗin, "Hajiya, ina sallama baki ji ba, ina kwana?" Goggo suka yi ido biyu da Hajiya, amma ta ƙi tanka mata, sai ma kai da ta ɗauke kamar ba da ita take maganar ba. Goggo ta sake buɗe murya tana faɗin, "Hajiya, ina kwanan mu? Wai ke wace irin karya ce mara zuciya? Dole ne sai mun gaisa? Ni ko babu gaisuwar ki zan ci gaba da rayuwa." Mamaki ya ƙasar Goggo, tamkar ta kifa a wajen, kanta ya ci kurkuɗe da tunani, me yayi zafi haka? Bakinta yayi nauyi ainun, da ƙyar ta iya motsa labbanta da haƙoranta waɗanda ke haɗuwa kamar mai zazzaɓi sabon kamu. "Me hakan yake nufi, Hajiya? Ba dai kina nufin yake zumuncin mu da kuma zaman gaba ba? Aisha, Allah ya kiyashe mu aikin taɓewa. Gaba ma ba mu soma ba ma. Ba dai akan karuwa yarku aka ci mutunci na ba, to na bar ku kuwa ta ya kamar yadda mai gidan yake nufi. Maza ki fice mini daga ɗaki dan kallon ki na tayar min da zuciya." Tamkar kazar da aka salibe wa fatar jiki, haka Gwaggo ta dinga bin bango, bakin ciki ya lulluɓe ganinta, babu haske ko kaɗan sai duhu. A haka ta shiga ɗakin da can ƙurya, daga bisani ta rushe da wani irin kuka mara misali. Bayan dogon nazari, Hajiya ta tabbatar malam kaifi ɗaya ne tashin hankalinta bai wuce idan ya sake ta ina za ta raɓa ba. Ba wajen zama, ba abin kunyar da take dubawa ma, dole ne ta dinga yi musu gashin kuma. A gabansa ta nuna komai lafiya, a bayan idansa ta dinga yaƙar su. Hakan ce ta dinga kasancewa. Ita kam Gwaggo ko sati ba Arfa ba ta ƙara tsangwamewa, ta ƙara kwantsamewa. Dama tun farkon labarin cikin Sauma'iya ta fara lalacewa, duk a hankali ta zube. Abinka da jinin Fulanin asali ba sirki sai tsawo da abin da ba a rasa ba, amma duk ta rame. Malam da kansa ya lura duka ta zabge. Hajiyan na ji lokacin da ya kira ta yana lallashi da jan ayoyi akan ta kwantar da hankalinta, hakan ne zai tabbatar ta yi tawakkalin da take ikirari. Gwaggo kam ta ji ne, amma ta yaya za ta iya jurar zaman takun saƙa tsakaninta da Hajiya wadda take wa kallon tamkar uwa gare ta? Tana bata girman da ya wuce na zaman miji ɗaya. Ga 'ya'yan Hajiyar ma duk sun sauya mata, idan ba akan idan malam ba babu mai tanka mata a cikin su. Amma duk abin da ke faruwa Ahmad bai sani ba, bata san ta hanyar da za ta sanar masa ba, hasali ma ba za ta iya ba. Ba ta da sha'awar dasa kiyayya ko gabar wani cikin zuciyar 'ya'yanta. Ita kanta Sauma'iyya da ta san komai ba su iya zama sun tattauna ba, ita ma bata iya sanar da Ahmad ba saboda bata san zaren da za ta fara sakar da shi ba. Amma Gwaggo na jin lokacin da Ishaq ya kira wayar Mudansir ya haɗa su da Hajiya, babu kunya ta san Gwaggo na ji, ta warware masa irin zaman doya da manjan da ke faruwa a tsakanin su, har ma da ƙarin gishiri a ciki. Ta sake umartarsa akan ya janye duk wani tallafin kayan abinci da suturin da yake aikowa gidan. Idan ya zo kawai ya baiwa malam yan canji, ya ce shi ma yanzu babu wata harka a wajen, an rage musu albashi. Gwaggo ta yi kukan takaici ba dan abin duniya ba illa taɓarɓarewar zumunci, ba dan ta yi tawakkali ba.
Da ta ƙara tsanar abin da Sauma'iya ta aikata, wanda shine tushen komai. Bayan wata 6 lamarin gidan na ƙara ƙazanta, tun malam bai gane kisan ɗauki ɗaiɗai ƙasar zumuncin gidan ba har ya gane a gaban idonsa faran-faran, idan ya juya baya sai kallon hadarin kaji. Amma tun da babu hujja a hannunsa ya shanye da kawar da kai, kuma ya ƙara jinjina haƙuri da juriyar Goggo wadda bata taɓa kai masa ƙorafi ba alhalin ya sha ji ko gani idan ya shigo gidan. Hakan ya sa shi ɗana ƙaton tarko domin kamu wanda ba zai yi wa wasu daɗi ba, lokacin kawai yake jira. Wata rana da yamma Ahmad ya dawo gida ba tare da ya jira 'yan uwansa ba saboda wani ciwon ciki da ya uzura masa tun rana. Ya sha magani amma bai lafa masa ba. Yana isa ƙofar gidan ya hangi 'yan biyu cikin tsaftar mahaifiyarsa da kyakkyawar shiga, suna walwalarsu cikin nishaɗi. Hassanu da 'yar motarsa ta wasa duk da ta kusa tashi daga aiki. Ita ma Husna goye da Teddy a bayanta, yara sun kewaye su suna wasa, amma wata yarinya babba a cikin su 'yar kimanin shekara 6 zuwa 7 tana so lalle sai ta kwance wa Husna goyonta. Ita kuma da yake sarkin wayo ce ta ki yarda. Ba jan baki ba, kullun ce muka fitowa ta ce kin doke ni kuma ki ce in ɓaci yar bebi na na ci. Ta faɗa tana make kafaɗa. Haushi ya cika yarinyar matuƙa, ga goyon Husnan ya kamu sosai. Da ta rasa yadda za ta ƙwace Teddy sai kawai ta daidaici tsakiyar kan Husna ta zabga mata wani rankwashi tana faɗin, shegiya, ai an ce ma ku 'ya'yan shegu ne, mama na ta ce ma na daina tsayawa ina wasa da ku tunda ba ku da ba. Kafin ta ƙarasa Ahmad tamkar zuciyarsa za ta fito waje, cikin hanzari ya zabga mata mari idansa a rufe yana faɗin, uban wane ne ya faɗa miki wannan maganar? Tuni ya wartsake daga ciwon ciki. Yarinya ta gigice matuƙa, hannunsa ya wanka mata mari sosai a kuncinta. Banda ihu babu abin da take tsalawa, har hanyar gidansa sai da ta ƙwace mata saboda marin ya shige ta matuƙa. Cikin zafin rai Ahmad ya kore yan biyan cikin gida ya bi bayan su babu ko sallama saboda rudewa. Sauma, Sauma iya, daga yau na hana yaran nan fita wasa, duk wasan su su yi shi a cikin gidan nan in dai ba islamiyya da lesin ba. Gwaggo na ƙoƙarin magana ya fice fu kamar kububuwa, kai tsaye buɗe ɗakin sa ya faɗa kan gado cikin duniyar tunani. Bayan an idar da sallar isha, malam ya shigo gida da farin ciki sakamakon mutanen unguwar sun neme shi da ya dinga koyar da su karatun addini da daddare. Bayan sun fahimci tarin ilimin nasa, daɗi ya cika masa zuciya, ba dan sun bashi girma ba sai dan faɗin maɗaukakin sarki, idan ka san wani ilimi to ka sanar da shi. Kamar yadda suka saba suna zaune a tsakar gida in dai ba tsakiyar damina ko mukumukun sanyin ba, duk dare akan haɗa ɗan hira ko wata tattaunawa da ta shafi ahalin gidan. Yau ma suna zaune, bayan malam ya gama cin abinci ya ce, karatu ya dawo, duk dare banda Alhamis da Juma'a mutanen unguwan nan ne suka nema, saboda haka daga ƙarfe 8 zuwa 10 suka sanya jadawalin. Ina roƙon ku ku taya mu da addu'ar faɗin abin da yake daidai ya haɗa mu cikin ladan dan afuwarsa. Amin, suka faɗa bakinsa a haɗe. Duk da ishariyar da ke gudana tsakanin malam da hajiyan wadda ita ta assasa. Salamu alaikum, wane ne wanda ya kusa kassara min idan ɗiya da mahangurɓa? Duk da dai ban tabbatar idan bai samu matsala ba, gobe kawai nake jira ta yi na kai ta asibiti, kuma kwabo na ba zai yi ciwon kai ba, dole ne a sai mata magani, kuma dan ta ce yan bi shegu ne ai ba ƙarya ta yi ba. Daga cikin gidan maganar ta fito. Ehe, tunda matar ta shigo take ratatar zancenta kamar an buɗe rediyo, ko yawo bata haɗiya ba saboda tsabar masifa, sai da ta dire maganar ne sannan suka fahimci abin da ya faru. Ƙarshen maganar ta ce ta ɗauki hankalin kowa da yake gidan, musamman malam wanda wani abu ya tsikare shi tun daga kansa har yatsun kafarsa, tamkar ana jan jijiyoyin jikinsa. Gwaggo ce ta yi masa tana faɗin, wane ne ya sanar da ke wannan maganar, kuma wa ya taɓa miki ɗiya a cikin 'yan gidan nan? Wani saurayi ne, ban san sunansa ba, amma shi ya san kansa, kuma ba dan kumburin ya rufe wa Aisha ido ba tsab za ta nuna shi. Maganar wanda ya faɗa kuma ɗorin ɗori ne. Ni ma Salamatu mai kanwace ta sanar da ni, ita kuma ta ce Hadizan ya babu ce ta sanar da ita, yayin da Hadizan ta ce matar gidan nan ko Hajiya Ma'u take kowa wadda dai ba ita ta haifi uwar 'yan biyun ba. Kin ga kuwa babu batun ƙage ko sharri, kuma ma wai ba ku taɓa ji ba ne sai yau a bakin ɗiyata na Aisha. To idan ba ku sani ba ku sani, kusan watanni na 4 da sanin wannan kanin. Ehe, matar ta faɗa tana mai tabbatarwa har zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da Gogo da Malam tare da Ahmad ke furtawa yayin da rashin gaskiyar Hajiya ya bayyana kirikiri akan fuskarta, musamman idanta. Ahmad shi ƙarfin halin tashi tsaye yana faɗin, ni ne nan na mare ta domin ƴaƴan ƙanwata ba shegu ba ne, suna da uba kamar yadda kike rajin kina da shi ko diyarki. Daga mutuwar aure da ciki sai a sheganta mana ƴaƴa, to ki sani a shirye nake da na maka ki a kotu domin biyan diyar sheganta ƴaƴa masu uba kamar kowa. Ki kuma gaggauta ficiya daga gidan nan zuwa gobe, kuma ki saurari kiran alƙali. Maman Nana ta waro ido waje kaf masifar da ta nema ta rasa, hantar cikinta na kaɗawa kamar mazari. A ranta ta yarda ƙarya ne da sharri, bakinta na rawa ta ce, na shiga uku, ai ba ni na ƙirƙira ba, ta yaya za a kai ni gaban kotu yanzu idan baban Nana je wannan magana? Na shiga uku, ko hanyar kotu ban taɓa zuwa ba bare a kai ni. Dan girma Allah ku yi haƙuri, ai dama na gaya muku yadda aka yi zancen ya zo kunne na, duka mun ɗauka da gaske ne akan wannan sai aure na ya mutu. Ku rufin asiri ba na da uwa.
Uwa ba uba, dama saura igiya ɗaya auren ya ƙare. Gima da shiru Ahmad ya doka mata tsawa, babu shiri ta yi ɗif kama an ɗauke ruwan sama. Da baki tabbatar ba amma kika fara ɗorarwa, ai babu makawa sai mun shiga kotu. 'Yar miliyan 2 zuwa 3 ai zaki iya biyan diya, sauran da kike ikirari a bakin su kika ji, ai mu ba mu ji ba. Kin manta masu iya magana sun ce a bakin wawa akan ji magana, ke muka sani ke za mu kai. Rufin asiri dan Allah, iyayena a yawon haya suka mutu, yanzu idan auren ya tsinke ni ma hayar zan koma, dan Allah ka rufin asiri. Ahmad ya sake fusata ya ce, idan har kina son kada maganan nan ta yi nisa, har sai kin bi gidajen duk wanda maganan nan ta shiga kunnen su kin ƙaryata. Wataƙila ta haka za mu janye kai ki gaban kuliya. Zan yi, da gaske zan yi, iya waɗanda na guntsawa zan je na sanar da su gaskiya, da ma duk wanda na san ya sani, na yi alkawari na gaskiya zan yi. Shikenan, amma duk ranar da muka sake jin batun a bakin wasu toke ce, kuma duk da haka zan zo na samu mijin naki. Ina ne gidan? Ya faɗa cike da barazana. Maman Nana ta ƙara ruɗewa tana faɗin, bai san ma na zo ba, bai dawo ba, idan aure na ya mutu zan ɗora alhakin hakan a kanka. Dama ya sha jan kunne na faɗa da makota kan rufin asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. A ruɗe take maganar. Gwaggo ta dubi Ahmad duk a rikice take. Ka yi haƙuri, idan aurenta ya mutu ya za ta yi, tunda ta nemi afuwa ka yi mata. Allah yana son masu afuwa fa. Shikenan ta je, amma zan kasa kunne sosai akan yama ɗiɗin. Maman Nana lebe na rawa ta fice tana faɗin, nagode baiwar Allah. Nana taho. Malam na zaune kawai tamkar wanda aka dasa shi, idanu kawai yake jujjuyawa, sai kirjinsa da ya dafe cikin cije lebe. Tun ambatan sunan Hajiya a cikin lamarin ya ji zuciyarsa ta buga bugu irin wanda bata taba ba. Kallon Hajiya kawai yake kallo na al'ajabi. Hajiya ko faɗi take, iye, ita kuma wannan mahaukaciyar gida ta biyo ni da shari, ni suwa ma na sani. Malam ya haɗiye wani kullutu da ƙyar idansa kafa akan ta ya ce, shikenan Asma'u, kin riga kin kashe ni, saura kai ni kushewa ya rage. Dama ina kula da duk wani takun sakar da kike yi da Halima da diyar cikin Kirkayya, bare yan biyu kamar ki watsa musu fetur ki kyasta ashana. Na gode da cin amanar da kika yi mini tun da numfashi na, amma ki sani ba zan yafe miki ba. Me diyata ta yi miki da kika sanya ta a gaba haka? Kuma matar nan ai bata yi miki ƙarya ba, saboda ita Hadizan ya baban ai kun kulla abota da ita. Sau nawa kike tambaya ta zaki leƙa gidanta? Kai co tarayya da ke Asma'u, na yi nadama matuƙa. Kin watsa zumunci shekaru masu yawa ba dan an taka miki ko an zubar ba, tsabar son zuciya ne da rashin tsoron Allah. Amma kada ki manta kaddara tana bin tuwon ciki, kuma tun ran gini tun ran zane, kuma da abin da kika yi sai an yi maka. Yanzu menene ribar a cikin wannan al'amarin? Ina sane da yadda kika hana Mudansir ɗaukar gabarar gidan nan, kawai na kawar da kai ne saboda tun kan a haife shi ni nake ɗawainiyar iyalina, ba a taɓa saukin tukunya a gidana ba. Yanzu da ya daina taimakon me aka fasa? Wannan yasa ban dogara da malinta ba, nake ware kwanjina domin samun kyautar aljanna wadda Allah ya tanada domin ba waɗanda suka haifi 'ya'ya mata uku, huɗu, biyu, a wata faɗar ma har da ɗaya, matuƙar sun ba su tarbiyya har suka aurar da su ba tare da sun aikata wani aikin asha ba. Sai dai mutum na tasa, Allah na tasa, kuma ta Allah ita ce gaskiya. Malam ya jinjina kai, hawaye na gangaro masa har kan labbansa ya ce, na yarda kin watsa min gida Asma'u, kin raba zumuncin Allah. Kai cu da wannan rana da ta kasance ina raye a doron ƙasa, kai cu ranar da kunnuwana suka ji miyagun kalamai, kai ci ranar da idanuna suka daina kuka. Baba, share hawayenka, majibancin lamarinmu tun ba mu san kanmu ba a cikin tsimman goyo yana sane. Kada wannan bakon al'amarin ya gurɓata maka tunani, komai zai wuce da yardar Allah. Tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa. Ahmad ne ya tashi ya runguma malam yake magana cikin murya mai rauni wadda tafi kuka ciwo. Malam ya runguma Ahmad yana faɗin, ka iya an bar gini tun ran tubani, abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai kawai mu yi addu'a cikin mayar da dukkan kaddara ga makagin rabbi, barna kama an yi ta. Gwaggo cikin rishin kuka ta ce, dan Allah malam a bar maganar nan ta wuce kamar yadda ruwan kogi ke tafiya, mu haƙi juna da kyakkyawar zuciya. Ni ina ɗaukar komai da ya faru mai sosa zuciya tamkar mafarki ne mai munin da ƙwaƙwalwa game da madubin zuciya ba sa farin cikin tunawa. Malam ya dubi Gwaggo da jajayen idanunsa ya ce, Halima kenan, wata zuciyar mai yafiya ce, wata zuciyar kuwa ma'abociyar kyashi da hassada ce. Kawai mu mayar da lamarin mu gurin Rabi, shi kadai ne ke mu sanya zafi da sanyi, ya kawar da duhu, haske ya maye gurbinsa. Sau iya ta jinjina kai tamkar zuciyarta ta fashe, wani ɗaci da tukukin bakin ciki ya cika ta, da ƙyar ta ce, ni ce sila, ni ce faruwar komai, na ruguza komai, Allah ka yafe ni, son zuciya ne ya janyo ɓacin zukata masu yawa, kai co da tsawon ran da na yi, dama na mace tun kafin na shaƙi iskar duniya, ya Rabbi na roƙe ka. Asha Asha Rukayya, me yayi zafi haka? Ke fa musulma ce wadda ta imani da kaddara mai kyau da aka sinta. Ko ke ma kin warware imani da kaddara? Shin zaki iya haɗa zuciyar tawakkali da wadda bata yarda da kaddara ba, bare tunanin tawakkali ya shiga kanta? Cikin azama Sauma'iya ta furzar da yawun majina da hawaye ta ce, na yarda da kaddara na kuma yi tawakkali. Allah ka yafe mini kuskure na. Yawwa, haka ake son ji daga gare ki, kuma kada irin wannan gutsuru tsoman ya dinga dugunsuma zuciyarki. Duk wanda ya yi tawakkali ba zai taɓe a ƙarshen rayuwa ba. Kowa ya kama gabansa, dare ya so mai. Haka malam ya bada umarnin nan, kamar yadda Sauma'iya ta kasa rintsawa haka Gogo. Babu abin da Gogo take mamaki irin sauyawar Hajiya, tamkar ba su taɓa zaman aminci ba, tamkar ba ita ta raini Sauma'iya ba har da Ahmad. Haka ita ma tun kafin ta samu nata yaran take hidima da 'ya'yan Hajiya, musamman Mudansir wanda haihuwarsa ne kawai bata yi ba. Kuka kam ta yi shi har da na majina har da na jini idan ana yi. Tabbas da ana mayar da hannun agogo baya da ta mayar ba dan komai ba sai dan dawo da walwala da haɗin kan iyalan gidan. Da tausayin malam ta kwana matuƙa, bai cancanci 'ya'ya su butulce wa uba irin malam ba, mutum ne mai sadaukar da farin ciki da ma komai da ya mallaka akan 'ya'yansa, amma yau babu kunya babu tsoron Rabbi suka butulce wa idanunsa. Lokacin da iyayen Sa'ad suka lura ya koma ruwa fiye da baya, hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba. Duk wani binciken kwakwaf Alhaji Abubakar Kwangila yayi ya kuma sa an yi, amma babu wata amsa mai daɗin ji sai kame kame. Ƙarin shiga mamakin sa yadda malam yake da aminan sirri waɗanda suka sayar masa da rumfunan sabi da ya mallaka. Duk iya bin kwakwafin Alhaji Kwangila bai iya samo su ba, bari ya samu sahihin labarin inda ya koma. Dole suka haƙura da neman sai addu'a kawai. Sa'ad rayuwarsa ta koma tamkar ta 'yan iskan zaune gari banza, banda shaye-shaye da bushe-bushe babu abin da ya sanya a gaba, sai kuma bin mata kamar bunsuru. Duk a ƙoƙarinsa ko zai iya shafa Sauma'iya a rayuwarsa, amma duk wannan hatsarin da ya jefa kansa bai yi tasirin raba shi da soyayyar Sauma'iya ba. Duk buguwa da marisarsa yana son ta a jininsa yake, duk kuwa abin da aka ce a jini yake ba zai taɓa barin gaggar jiki ta huta ba, sai dai samun yar afuwa kawai har zuwa ranar da ruhi zai yi ban kwana da jiki. Duk lokacin da beginta ya taso masa yakan yi buge-buge har da jin ciwo ga 'yan matansa masu kulafucin aurensa na baya, har lokacin ba su sadu da ba. Zabarin yadda za su aure shi kawai kowace ke yi, amma sun kasa gane kansa. Kanwarsa Fatima ta sake haihuwa ta biyu, wannan karan mamacin dai ta sake haifa. Bayan sun yi 40 ta zo yini gida da yamma suna tattaunawa da Hajiya Rabi ta ce, Mom, yanzu haka za mu zuba wa rayuwar Bros ido? Gaba ɗaya rayuwarsa tamkar ba ta mutane ba, idan ma ta mutanen ce sai dai masu rayuwa cikin bautar wani Allah. Ta yaya mutum musulmi ya ƙi yarda da ƙaddara bare ya yi tawakkali? Ni a gani na wanda a yi masa aure ko da bai sani ba, wataƙila ya yi haƙurin dole tare da rungumar matar, a ƙarshe sai ya dawo cikin hayyacinsa kawai. Hajiyan ta yi shiru cikin yanayin nazari ko tunani, daga bisani ta ɗago tana duban ƙwayoyin idanun Fatima sannan ta ce, ni ma na sha yin makamancin tunanin nan, amma baki tuna tsauri da naci irin na yayanki. Bana tunanin tursasa shi ko auren dole zai iya zama final problem ɗinsa. Ba dan nacinsa ba a tsawon shuɗewar shekaru 3 har da watanni ai ya ci a ce ya manta da wata Rukayya kamar yadda ita ma ta rufe babin rayuwarsa, amma shi har yanzu ya kasa wannan ƙwazon, ya mayar da kansa lusari a soyayya. Sai dai kawai mu ci gaba da rarrashinsa har Allah ya ganar da shi gaskiya. Kuma jin daɗi na ɗaya ne, duk wannan rayuwar da yake bai hana shi duban gabas ba, yana sallarsa akan lokaci. Amma fa ki ga kamfanin da mahaifinku ya buɗe da sunansa a matsayin MD sai fa wani aka ɗora akai kafin ya dawo nutsuwarsa. Baya cas baya as, sai tunani. Idan yana buƙatar kuɗi yana dubawa lokacin daɗin ku yake ɗauka. Gaskiya ina cikin matuƙar damuwa. Furucinta ya nuna hoton hakan a zuciyarta.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.